Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Juma'a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta baiwa Ukraine manyan makamai, kamar yadda shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya faɗa cewa sojojin ƙawancen za su haɗu a wani taron koli a mako mai zuwa akan tattaunawar shigar Ukraine a cikin ƙungiyar. Babban sakataren ƙungiyar ƙawancen tsaron ta NATO, Jens Stoltenberg, ya faɗa wa manema labarai a birnin Brussels jiya Juma'a cewa taron mambobin NATO a Vilnius a ƙasar Lithuania a mako mai zuwa zai ƙara jaddada buƙatar Ukraine ta zama ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ƙawancen. Ko da yake ana sa ran tattaunawa akan zama mamba za ta fara ne bayan kammala yaƙin. Yayin da aka tambaye shi yaushe ko yadda Ukraine za ta shiga ƙungiyar NATO, Stoltenberg ya ce abu mafi muhimmanci yanzu shine tabbatar da kasancewar Ukraine a wannan yaƙi da take yi da Rasha. A nan Washington kuwa, shugaba Joe Biden ya kare matakin da Amurka ta ɗauka na tura manyan makamai zuwa Ukraine, abin da ya kira mawuyacin shawara. A halin da ake ci kuma, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya faɗa a yau Asabar cewa yana ƙara matsawa Rasha lamba ta faɗaɗa yarjejeniyar fidda hatsi ta Bahar Aswad zuwa akalla watanni 3 nan gaba. Kana ya sanar da ziyarar da shugaban Rasha Vladimir Putin zai yi zuwa ƙasarsa a cikin watan Agusta. Ya yi waɗannan kalaman ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, bayan da shugabannin biyu suka gana akan tattaunawar makomar shirin da Turkiya da Majalisar Ɗinkin Duniya suka cimma a bara domin ba da damar fitar da hatsi daga tashoshin ruwan Ukraine ta Bahar Aswad duk kuwa da yaƙin da ke gudana. Ziyarar ta Zelensky ta biyo bayan wani rangadi da ya yi a Bulgaria da Jamhuriyar Czech da ke zama wani ɓangare na ziyararsa zuwa wasu manyan biranen mambobin NATO da zummar ƙarfafa musu gwiwa a kan matakin da za su ɗauka a taron koli na mako mai zuwa da zai baiwa Kyiv damar shiga kawancin ta NATO, wanda Erdogan ya ce Ukraine ta cancanta. Yakin da ake yi tsakanin ɓangarorin soja a Sudan ya yi sanadiyyar yawaitar fyaɗe da kuma sace mata da 'yan mata, wasu ma ba su haura shekaru 12 ba, in ji hukumomi da jami'an ayyukan jin kai. A wata sanarwar da ƙungiyar Save the Children ta fitar a jiya Juma'a, ta bayyana cewa 'yan mata da mayaka masu ɗauke da makamai ke yi wa fyaɗe ya yi matuƙar yawa, a cewar sanarwar da ta fitar jiya Juma'a, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an samu ƙaruwan cin zarafin mata. Yakin da ya barke a ranar 15 ga watan Afrilu da ya harzuka sojojin Sudan akan dakarun RSF ya yi kace-kace da ƙasar akan shirin mika mulki ga farar hula. Faɗan da ya fi mai da hankali ne akan babban birnin ƙasar Khartoum da kuma yankin Darfur da ke yammacin ƙasar. Yayin da aka tabbatar da yawan laifukan fyaɗe tun lokacin da aka samu rikicin, sashen gwamnatin Sudan na yaƙi da cin zarafin mata CVAW ya kiyasta cewa adadin ba zai wuce kashi 2 kacal a cikin 100 na jumlar alƙaluma ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Juma'a ne Prime Minister Haiti Ariel Henry ya yi bukin cika shekaru 2 da kisan tsohon shugaban ƙasar Jovenel Moise a wani taron da aka shirya a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar ta Haiti. Wasu 'yan bindiga ne suka kashe Moise a cikin gidansa a wata unguwar Port-au-Prince a ranar 7 ga watan Yulin shekarar 2021. Hukumomin Haiti sun kama mutane 40 na saba da batun, sai dai binciken da ake gudanarwa a kansu na tafiyar hawainiya. Ana tsare da mutane 11 a cikin waɗanda ake zargin a gidan yarin tarayya a Miami a nan Amurka, yayin da suke jiran shari'a.
A yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Gini Bissau domin halartar taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS karo na 63. Taron da za a gudanar a gobe Lahadi ana sa ran zai tattauna batutuwan da suka shafi yankin yammacin Afirka, musamman rahoton zaman taron na wato zaman taro na 50 da kwamitin samar da zaman lafiya na ƙungiyar ya yi, wanda ya ƙunshi kalubalen tsaron da ƙasashe mambobin ƙungiyar ke fuskanta. Hakanan akwai rahoton zaman taro na 90 na Majalisar Ministocin ƙungiyar ta ECOWAS kan harkokin kuɗi da aiwatar da kasuwanci na bai ɗaya a nahiyar Afirka, da kuma rahoto kan halin da ake ciki a Mali da Burkina Faso da kuma Gini. Sauran abubuwan da ake sa ran tattaunawa yayin taron sun hada da shirin ECOWAS na samar da kuɗin bai ɗaya da dai sauransu.
Bankin Duniya ya bayar da dala biliyan 1 domin inganta rayuwar al'ummar ƙasashen da ke yankin tafkin Chadi da rikici ya shafa. Shugaban bankin da ke ƙasar Chadi, Rasit, ne ya bayyana haka yayin taron ƙungiyar gwamnonin yankin karo na huɗu da ya gudana a birnin N'Djamena na ƙasar Chadi. Ya ce kuɗaɗen da aka raba wa ƙasashen da ke fama da rikici sun taimaka wajen farfaɗo da tattalin arziki da samar da ayyukan yi da inganta rayuwar al'umma da suka yi fama da tashe-tashen hankula. Dakarun rundunar Operation Hadarin Daji sun samu nasarar ceto mutane 24 da aka yi garkuwa da su a Kalbugu Lamba da ke karamar hukumar Maru a jihar Zamfara. Da ta majiya ta shaida a gidan talabijin na Channels cewa sojojin sun samu wani rahoton sirri ne kan maɓoyar 'yan ta'addan da ke dajin inda ake tsare da waɗanda aka yi garkuwa da su. Hakanan wata majiyar soji ta ce, wato ta shaida wakilin gidan talabijin ɗin cewar bayan samun labarin ne sojoji suka ɗauki matakin gaggawa wajen kai hari wurin da al'amarin yake. Daga nan ne kuma aka kuɓutar da mutanen da suka hada da mata tara da maza 14 da kuma wani ƙaramin yaro. 'Yan sandan Kenya sun harba hayaki mai sa hawaye kan tawagar madugun 'yan adawar ƙasar Raila Odinga a jiya Juma'a, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka yi tir da kamin da jami'an tsaro suka yi ba bisa ƙa'ida ba a lokacin zanga-zanga adawa da gwamnati kan tsadar rayuwa da kuma ƙarin haraji da ta yi. Jagoran 'yan adawar Senegal Usman Sonko ya sha alwashin hana gudanar da zaɓen shugabancin ƙasar na ranar 6 ga watan Yulin shekarar 2024 muddin aka hana shi tsayawa takara. Sonko ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya da gidan talabijin na France 24, wanda shine karo na farko da ya fito bainar jama'a ya kuma gabatar da wani jawabi tun bayan sanarwar da shugaban Senegal Macky Sall ya yi kan cewar ba zai nemi tazarce a wa'adi na uku ba. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya nuna goyon baya ga Ukraine na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO a lokacin da takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky ya ziyarce shi, amma kuma ya buƙaci da a koma kan teburin sulhu don samar da zaman lafiya ta hanyar kawo ƙarshen rikicin da ya ɓarke tsakanin Rasha da Ukraine. Zelensky ya gode wa Erdogan bisa goyon bayan da ya bayar, wanda ke zuwa gabanin taron da ƙungiyar tsaro ta NATO za ta fara a ranar Talata a ƙasar Lithuania. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da kashe fararen hula a yaƙin Rasha wato da yaƙin Rasha ya haddasa a Ukraine, yayin da rikicin ya haura ya shiga kwanaki na 500 ba tare da nuna wani alamun kawo ƙarshen shi ba. A cewar wata sanarwa da hukumar da ke sa ido kan kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Ukraine ta fitar, sama da fararen hula 9,000 ne, daga ciki kuwa akwai ƙananan yara 500 aka kashe tun bayan mamayar da Rasha ta ƙaddamar a Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar da ta gabata. Ko da yake baya ga wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar adadin ya zarce haka. Tawagar wato wata tawagar mutum-mutumi da aka sanya wa ƙirƙirarren basirar AI da ta halarci zaman taron Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matuƙar za a ba su dama, babu tantama za su iya tafiyar da al'amuran duniya ba tare da sanya hannun ɗan adam ba. Tawagar mutum-mutumin da suka hada da maza da mata sun ce da ɗan adam zai mayar da hankali wajen ƙirƙirar su kawai kuma ya kauce wa yi musu katsalandan, tabbas duniya za ta inganta fiye da yadda ɗan adam ke tafiyar da ita. To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraron sashen Hausa na Radio France International, barkanmu da warhaka. Abokinku Michael Kuduson ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin tambaya da amsa.
Tambaya da amsa shiri ne da ke kawo muku amsoshin tambayoyin da muka samu daga masu sauraronmu. Duk mako ke zuwa muku a wannan tasha mai tarin albarka. Daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau, akwai wadda ke neman bayani akan kamfanin sojan hayar Wagner ta Rasha da kuma abin da ya haddasa kware-kwaryar bore da mayakanta suka wa gwamnatin Rasha a kwanakin baya. Sai ku biyo mu. Madalla, mu fara da wannan tambayar da ta fito daga Maimuna Abubakar Isa daga Kwarbai Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Da Bako Umar Kandilawa Bukar tare da Musa Maina Kandilawa Bukar. Suka ce ai mana ƙarin bayani akan karin magana da salon magana. Menene ya bambanta tsakanin karin magana da salon magana? Na tuntuɓi Dr. Isaac Idris Gwibi, masanin harshen Hausa daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna a Najeriya, kuma ya fara bayani ne kamar haka.
Wato magana da kenan ita ce farfesoshi, wato shugabannin malamai ɓangaren harshe da adabi da al'adu sun magana, irin misali irin su Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo. Su ne cewa akwai bambanci tabbas tsakanin karin magana da salon magana, ko muhimmin abu da ke bambanta su shine shi karin magana kusa yana da ɓangare guda biyu ne. Akwai ɓangare na farko, yawanci akwai ɓangare na farko, akwai ɓangare na biyu. Shi ko salon magana kusan kakkarya magana ake, harshe da makamantansu. Misali na karin magana shine mai da yake cewa tana da ɓangare guda biyu ko kuma yana da ɓangare guda biyu. Akan ce misali gobarar titi gaba ta kai ni. Wani lokaci a karin maganan akan faɗi na farkon ba tare da ƙarasa na biyun ba, wani lokaci kuma ana faɗin ɓangaren na farkon za a ga an wansa na biyun. Salon magana kuwa kamar ke cewa kakkarya magana ne ko kuma harshe da makamantansu shine kaban zaurance. Abin da ke fi zaurance a nan shine misali mata su suka fi sake magana tsakanin su. Mu ma lokacin muna yara na san mun kan yi irin wannan da makamantansu. Misali zani sai mu ce niza, ko ruwa sai mu ce waru. Ko ga ma misali mai sauƙi na salon magana irin kaban ɗaya yaɗa, biyu yubi, uku ku'u, huɗu ɗuhu, biyar yardi, shida dashi da makamantansu. To wannan shine ake buga salon magana. Yana cikin irin hikimomi na Bahaushe ko kuma Hausa da makamantansu. Karin magana kuwa kamar ne magana ɓangare biyu gare shi. Akwai ɓangaren farko da ba sai an fassara ɓangaren na biyu ba, akwai ɓangare na farko da ke buƙata ana iya fassara, ana iya karasa magana. Na kuma kawo magana gobarar titi gaba ta kai ni, ko kuma matan na tuba, in ga dama a ce ba ta rasa mijin aure, in ga dama ce an ga dama a shiru, a can matan na tuba mutum ya san me za a karasa cewa ba ta rasa mijin aure da dai irin wannan, ko kuma a ce da haka muka fara mai kyasfi ya ga milaluwa kuturta da makanta za a ce kawai da haka muka fara sai a shiru. In ga dama na karasa a ce da haka muka fara. Yanzu haka wannan shine muhimmin bambanci. Muhimmin bambancin can magana ce mai ɓangare biyu, shi karin magana kenan. Sannan magana kuma juya magana ake, kakkare harshen ake ta yadda za a ɓar da bami, a ɓar da wanda bai san magana ba da dai makamantansu.
To daga ƙarshe Dakta, wace dangantaka ce ke tsakanin karin magana da habaici da zambo da kuma kirari?
Shi habaici kan yi kama da karin magana amma sun bambanta a siga. Zamba kuma kusan makaɗa suke, misali ɗan ƙauye kan ce ga wani ɗan sarki da waye ya sha hoda kamar delu, kaga wannan zamba ne. Kirari kuma da baki ake kirari ne kawai a zo na ma mutum kirari da makamantansu, shi ba kiɗa. Zambo akwai kiɗa, kirari ba kiɗa, za a zo ana yi ko ƴan tauri mutum zo na ma kanshi kirari ko wanda ya zo na ma kanshi ko wani ya zo na maka da makamantansu. Amma zambo shi kusan kaman karin magana yake amma akwai bambanci kamar na ce, amma tabbas kirari ba kiɗa, zambo makaɗa ke yin shi.
Da zance aka gane mai kalaman Hausa. Azance da daban kawai ta yayi rasa da harshe kibiya ta so take yin nisa. Da zance aka gane mai kalaman Hausa. Da yayi rasa da harshe kibiya ta so take yin.
To a gaida Husaini Danko da wannan waƙa mai taken Kalaman Hausa. Sai mu je ga tambayar da ta fito daga Goni Ibrahim Mai Sandari, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Ya ce menene aikin mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, musamman ma a Najeriya bayan ga ministan tsaro da sauran manyan hafsoshin tsaro? Wa ya fi dacewa ya riƙe wannan mukamin, soja ko ɗan sanda? To akan wannan tambayar ga tattaunawar mu da Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya.
Wato, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro shi yake duba kamar wato mai gadi ne na ƙofar gidan da ake ɗinke da dukkanin waɗansu mukamai na zaɓe na abin da ya shafi tsaro. Wato kamar shi al'amuran ma'aikatar tsaro da sauran hukumomin tsaro gabaki ɗaya da dukkanin wasu abubuwa da suka shafi tsaro dunkuli gaba ɗayansu na abin da ya shafi bayanan sirri, da akwai kuma waɗansu abubuwa waɗanda wato suka shafi fuskar tsaro ɗin na cikin gida da kuma al'amuran da ya shafi kan iyaka da mu'amala da ƙasashen waje, dukkaninsu suna ƙarƙashin wato shi mai ba shugaban ƙasa shawara. So dukkanin waɗannan hafsoshi da ka faɗa da minista da wane ne, duk abin da ya shafi tsaro yana ƙarƙashin kulawa shi ne. In ka tattara harkar tsaro gabaki ɗaya ka sanya ta a cikin gida ka zo ƙofa, to wanda yake kula da wannan ƙofar da kewaye da abin da ya shafi nishaɗi da jin daɗi da sauran al'amura gabaki ɗayansu duka suna ƙarƙashin shi mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro ɗin ne.
To menene ra'ayin masana tsaro akan takaddamar da ake a Najeriya akan ko jami'in soji ne ya fi dacewa ya riƙe wannan mukami? Wa ya fi dacewa ya riƙe mukamin?
Rikon wannan mukami na mai ba shugaban ƙasa shawara ba wai na ma'aikacin soja ko tsohon ma'aikacin soja ne kawai ba. Dukkanin wanda yake da ƙwarewa da gogewa, hatta malamin jami'a wanda ya goge a cikin harkar tsaro, da masana wanda suka gogu suka san abin da ake nufi da tsarin tsaro da harkar tsaro, suna iya zama wato ginshiƙi ko makadaji ko kuma jagorori da za su zama masu ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro. Saboda babban abin da ake nema shine abubuwa ne guda biyar. Abu na farko, masanin doka da tsari da ka'ida da bincike da bayanan sirri da kuma mu'amala ta me ake nufi da ayyuka na wannan ofis, wanda waɗansu abubuwa ba zan iya bayyana su ta kafafen yaɗa labarai ba saboda shi kanshi ofishin yana buƙatar wata kariya daga mu masana. Sannan abu na biyu, tsohon jami'in tsaro kowanne ne in ka ɗauka wato Alhaji Sama'ila Gwarzo, wanda tsohon ma'aikacin ɗan sanda ne, ya taɓa riƙe wannan gurin kuma ana iya cewa har ya zuwa gobe ba a samu wato tamkar shi wanda ya ƙwari ya yi waɗansu abubuwa na fice na musamman a shigen irin shi ba. A can baya an samu waɗansu waɗanda ba jami'an tsaro ba na uku, wato waɗanda suka riƙe gurin kuma suka bayar da gudunmuwa da nasara da abin da ya kamata dangane da ayyuka na wannan ofishi. Idan muka sake dubawa can baya, akwai ma'aikatan hukumar da ta shafi wato al'amuran tsaro mai kula da abin da ya shafi ƙasashen waje ta fuskar tsaro ta rayuwa ta da gobe, wanda ake cewa to National Intelligence Agency, su ma sun taka rawa matuƙa. Sannan abu na biyar shine ba wai bindiga ne ake harbawa a gurin ko kuma wato wasu al'amura wanda sojoji ne kawai suke iya yin shi ba. Wannan kankan ba ce da rawa kai da kuma wato faɗin rai na babu gaira babu dalili ga duk wanda yake tunanin cewar soja ne kawai zai iya riƙe wannan guri. Ina mai tabbatar maka da cewar ko ni da Yahuza Getso ka ɗauka ka bawa wannan ofishi, in Allah ya zan gudanar da shi yadda ya kamata kuma za a samu abin da ake so. Wanda kuma ni ban taɓa aikin soja ba, illa kawai na samu ƙwarewa ne da gogewa ta ilimi ta hanyar kwasa-kwasai da halatta waɗanda suka shafi alaƙa da wato horo daga ƙasashen Amerika da kuma ƙasashen Isra'ila da Bulgaria da kuma sauran waɗansu ƙasashe waɗanda na horo na gogu. To akwai ire-iren na da kuma da suke cikin jami'o'i waɗanda suka san menene tsaron kuma suna horar da sojojin akan waɗansu al'amura na mulki da sauran makamantansu. Saboda haka kuskure ne tunanin cewar soja ne kawai zai iya riƙe wannan guri.
Allah mafificin bayi, shi ya yi sana'a ya yi aiki. Kan da mu ɗauka haƙuri, aikin mu kawai shi ne aiki, aikin wani ba aiki ne ba. Kan da mu ɗauka haƙuri, sana'ar mu kawai ita ce sana'a, sana'a wasu ba sana'a ce ba. Idan muka ɗau wannan hanya, a kwana a tashi ku wallahi na san sana'ar mu tana baya, sannan aikin mu yana baya, sannan fa tana baya. In ba ku misali ɗan hima, sannan ga wani ɗan yaro ya yi makaranta ya ƙare ya je
Madalla, waƙar marigayi ɗan Maraya Jos. Shirin tambaya da amsa ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Aiko da tambaya ta adireshin mu na imel a rfihausatambayoyi@gmail.com. Sai mun ji ka.
Shirin zai ɗora da wannan tambayar da ke cewa suwaye dakarun sojin Wagner? Daga ina suka fito? Menene aikin su a ƙasar Rasha? Ta fito ne daga Rabi'u Nuhu na Bukka, ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsinan Najeriya, sai Nuruddin Bashir Namar daga ƙaramar hukumar Gombi, jihar Adamawa. To a game da wannan tambayar kam na gayyaci abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal, kuma ya fara bayani ne kamar haka.
To ba za a iya zancen mayaƙan Wagner ba, dole sai an yi zancen Wagner ɗin da kanta. Wagner kamar kamfani na sojan haya, abinda da turanci ake kira suna mercenaries ko kuma mercenary da Faransanci. Wato kamar kamfani ne sojoji ƙwararri da suke da horo cikakke, amma mai kamfani mai zaman kansa. Idan ana buƙatar a yi wani aiki, za a neme su a wata kwangila ta aiki ta samar da tsaro. To a dokokin ƙasar Rasha, har zuwa yau dokokin Rasha sun hana kafa irin wannan kamfani. To amma duk da cewa a doka haka ne, babu an haramta kafa kamfani na sojan haya, sai aka wayi gari a shekarar 2014 da amincewar gwamnatin Rasha, musamman shugaba Vladimir Putin, aka kafa wannan kamfani ƙarƙashin jagorancin mutane biyu. Ɗayan tsohon soja ne kuma attajiri, saboda ana kiran suna Dimitri Utkin, da kuma shi wannan Prigozhin da ake zance a yau. Su ne shugabannin kamfanin, kamar su suka yi wa kamfanin rajista kuma aka ba su dama, amma da sahalewa da kuma yarda ta gwamnatin ƙasar Rasha. Kamfanin yana da damar ya ma'aikata kenan, sojoji masu cikakken horo su yi masa aiki. Idan ana buƙatar sojoji 500 ko 1000 ya ba da su, ko a cikin gida ko a ƙetare. Saboda haka idan kana buƙatar wata tambaya nan, sai mu ɗora game da a ina suke ayyukansu.
E to kamar yaya ma suke ɗaukar sojoji kenan, mayaka?
To ya kamata a sani cewa dai kayan aikin su kamar manyan tankokin yaƙi da makaman da suke amfani da su suna samun su ne a hukumance daga gwamnatin ƙasar Rasha. Ma'ana daga rundunar sojan ƙasar Rasha ake samun waɗannan makamai, ba wai ana mallaka su ta bayan fage ba ko kuma kamfanin ya siyo kansa. Duk wani makami da ka gani a hannun soja ko kuma dakaye na kamfanin Wagner, da yardar ma'aikatar tsaro da kuma gwamnatin Rasha aka ba da waɗannan makamai. Saboda haka da kuma ƙara cikakken horo domin su fahimci inda ake buƙatar su yi daga, saboda a yanayin da ake tura su za ga cewa wurare ne masu hatsari. Saboda haka suna buƙatar cikakken horo ta yadda ake faɗa da waɗanda suke sama ko a ƙasa ko a tudu ko a ruwa. Wannan yasa za ga cewa a cikin Rashan inda aka fara ganin su shine lokacin yaƙin Chechnya karo na biyu. To amma a lokacin ba a kiransu da suna Wagner, amma waɗannan mutanen, musamman shi na farkon Dimitri Utkin, shi shine jagora kuma yana cikin manyan kwamandodin sojan ƙasar Rasha, don yana da da mukami na kanar da ya jagoranci runduna da ta yi yaƙi a yankin Chechnya. To ana kammala wannan yaƙin kawai sai aka tabbatar da su suka ci gaba da ayyukansu.
To kamar yadda masu tambaya ke nema, suna so wace irin rawa suka taka a yaƙin Rasha da Ukraine?
Wato kafin a gaida yaƙin Rasha, ya kamata a sani cewa sun jima suna ayyukansu. A lokacin da Rasha ta yi ƙoƙarin ƙwace yankin Donbass, yanki na farko da ta ƙwace daga hannun Ukraine, kafin a ƙwace shi sannan kuma a kada ƙuri'ar cewa yankunan sun balle sun haɗe da ƙasar Rasha. Kusan waɗannan ayyukan gaba ɗayansu ma mafi yawansu su sojan Wagner da 'yan aware na yankin Donbass, wato Rashawa waɗanda da ke cikin ƙasar Ukraine amma suke fatan ɓallewa daga Ukraine su koma Rasha. To Wagner ɗin ta taimaka musu da wurin ayyukan da aka yi kafin sojojin gwamnati, cikakkun sojojin, su zo su yi wa sauran aiki. Saboda haka kaga sun yi aiki a wurin. Idan kai je ƙasashe irin su Libya, lokacin da rikicin Libya, ƙasar Libya ta ɗaiɗaice, kowa ya zo ɗibi rabonsa, wata ɓangaren tsaro ga Ukraine, ga Turkiya, ga ƙasashen yamma, ga Rasha, ga Masar. To Rasha ta yi amfani da sojin Wagner a ƙasar Libya. Idan ka je Syria, yaƙin da aka yi na Syria irin wanda ya tsananta, musamman irin su Aleppo da sauransu, mafi yawan aikacen aikacen da aka yi ta ƙasa sojan Wagner suka yi waɗannan ayyuka. Kafin ka zo Afirka baƙar fata, suka zo a hukumance, aka kawo su a ƙasar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, yau kusan shekaru 5 ma suna ƙasar, kafin daga bisani yau shekara 1.5 zuwa shekaru 2 suka iso a Mali.
To kamar wa'annan masu tambaya, watan kusan a ce sun san ma sun san da wani batun sojin hayar Wagner ne saboda boran da suka yi kwanan nan. Eh, to kaga an yi bayani kuma sun samu karuwa, to suke neman su san menene ma ya haddasa bore da waɗannan sojojin.
To idan aka bi abin da ya bayyana a zahiri, sai a ce tsawon watanni 3, 4, 5, duk wanda ke bin diddigin abin da ke faruwa a yaƙin da ake a Rasha da Ukraine, mutane sun sha ganin shi Evgeny Prigozhin yana fitowa a cikin makabarta, sai ga nuna kabarbura wajen 200, 500, sai ce duk dakarun shi ne da aka kashe. Ko ya ce ga su an killace su, ba su da kayan aiki. Kar ka manta na ce suna aiki ne da sahalewar gwamnatin ƙasar Rasha. Kuma ba su da damar sayan makamai a kasuwa ko a kamfani sai da yardar gwamnatin Rasha. To sai ce irin makaman da suke amfani da su a wannan wurin da kuma hatsarin da ke tattare da wannan yaƙin iyaka da Ukraine, makaman sun yi kaɗan. Ya faɗi wannan so ɗaya, so biyu, so uku. Ƙare da ƙaro sai ya canza kalami, Yake cewa ba wai Putin ne baya son ya ci gaba da aiki ba, akwai mai musu zagon ƙasa. Waye wannan? Shine ministan tsaron Rasha. Shine ya hana shi makamai saboda ya ci gaba da aikinsa. Ana kashe mai dakaru kuma ana jefa su, ƙara jefa su cikin rayukansu cikin haɗari. To ta haka abin ya fara. Sannan a hankali da har abin sai aka waye gari kawai rannan sai ya ce ai shi zai ma afkawa Moscow ya kawo ƙarshen waɗanda kika yi masa zagon ƙasa. Kaga bai ce Putin ba, amma idan ya ce zai je Moscow ya kawo ƙarshen masu zama zagon ƙasa, ma'ana ministan tsaro da sauran manyan kwamandodin sojin ƙasar Rasha, idan ya kawo ƙarshen su kuwa ai ba zancen Putin.
Shi kenan.
To abin da yasa aka ƙara sanin sa kenan wannan boren da ya yi. To amma sai aka samu sulhu saboda akwai makociyar ƙasa Belarus da yake tana da nata muradu a cikin wannan tafiya ta rikicin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, ta shiga tsakani ta kwantar da hankula, ta ce shi Prigozhin zai tashi ya koma, zai bar ƙasar Rasha, ya kawo ƙarshen borensa, zai koma ƙasar Belarus. To duk da cewa daga baya bayan nan kuma an ce har yanzu yana ci gaba da kasancewa a Rashin, bai tafi ba.
Eh, ƙwarai. To an ce akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin Prigozhin da shi shugaba Irin alaƙa?
Tabbas akwai, tabbas. Alaƙar shi Evgeny Prigozhin ɗan kasuwa ne hamshaƙi, sannan kuma yana da ƙwarewa aikin soja. Kasan duk mafi yawan ƙasashe irin waɗannan za ka ga cewa aikin soja kamar dole ne. Dan kaga mutum yana tuƙa jirgin sama ko yana kasuwa a cikin shago ko aikin soja. To tun da kana da ƙwarewa aikin soja kuma kana da dubara ta kafa kamfani, kana ka kafa kamfanin sai da kayan cajin waya, kamfanin sai da tayoyi. To yi sai kafa shi da wannan sojan suka haɗa gwiwa suka haɗa kafa kamfanin sojan haya. Amma ana ganin cewa kamar suna yin aikin ne da sunan Putin, shi ma kamar wasu na zargi yana da hannayen jari a cikin kamfanin. Tunda biya ake yi, ba kyauta bane. Kwai, saboda miliyoyin kuɗaɗe ake biya.
Sosai.
Akwai kuɗin fansho, akwai kuɗin haya, kuɗin albashi da dai sauransu. Kwarai, kuma duk inda ke da hatsari da kasan zaka tura soja yanki mai hatsari, akwai wani allowance na musamman da ake badawa. Su ma sojan Wagner suna da wannan allowance.
Wa'anda suka mutu kuma a fagen daga ya ake yi da su?
To wanda suka mutu a fagen daga, a dokokin Rasha ya kamata a ce su ma an kula da su kamar sojoji. To nan ne aka fara samun matsala ma ta zahiri tsakanin Wagner da ma'aikatar tsaron Rasha. Ita ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ba ta da cikakkun alƙalumma game da adadin mutanen da suka mutu. Shi kuma Prigozhin, shugaban Wagner, ya ce ba gaskiya bane. Duk waɗanda suka mutu ya nuna musu. Sai a waye gari mutum ya mutu fagen daga amma kuma babu makoma. Har makabarta a jana'izar su ma da gagara. Saboda ba wanda zai ɗauki, tunda ka san yanayin jana'iza irin waɗannan ƙasashen abu ne mai tsada, ba kamar Afirka bane da ake daidai a ƙarshen ruwa. Can ana buƙatar maƙudan kuɗaɗe. To kaji wata matsala da kuna. Amma kar ka manta kamfanin inda yake samun kuɗaɗe kuma wasu ɓangare shine yayi. Akwai ƙasashen da ake da zinari. Yana kula da harkokin bayar da kariya ga kamfanoni, har Sudan ma an ce yana can. A santar a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ma an ce akwai batun zinare, suna ba da kariya. Ko Malin ma ba mamaki a ce akwai wannan. Saboda haka idan kana da kamfanin ka na zinari, ba wai Michael ba, kowane ne mai sauraron mutanen Wagner ya gansu da hannun gwamnatin Rasha, sai su baka kariya, za su sadaukar da rayukansu ka samar da tsaro, ka ci gaba da aikin ka guda baka bin duka. Haka suke yi.
Ya ta ɗibar zinari.
Kusan haka ake cewa.
To idan wannan bore.